Yake kwance cikin kabari. Ashe rayuwa daga can shi ke da yawa, nan ga shi ne kankani, nan ga shi ne kaɗan rayuwar da za mu yi. To kaɗan nan kamu ɗauki na biso zuciya, kamu biso zuciya. Wallahi ku bari mu bi me Annabi ya ce mana mu yi, domin jarabtan da ke kanmu yana da yawa. Bawan Allah daga kasan gabas, wai ya je haraka daga Jidda, second capital, da ya je haraka daga wuri yana nan, sai aka aiko masa family shi suna cikin family car, su 11 duka su mutu. Family shi, yaron shi guda ke drive, matan shi biyu da yaran shi tara, duka su sun je accident, ba wanda ya fita. Yanzu sauran shi kade. Da aka call shi, sai aka ce ka ji labari? Wai bai ji ba. To labarin da bai da daɗin ji, amma ga abin da ya faru. Sai ya soma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu ana tambayar shi, ya za ka yi, ka zo ko ya za ka yi? Wai danji ku je ku duba yadda za a yi a bisa su, amma shi za shi Makka. Me za ka kai Makka? Wai za shi gidan Allah ya je ya gode ma Allah da ya mishi wannan. Za shi ya gode ma Allah, za shi gindin Kaba, ya ke bakwai bakwai biyu yana gindin Kaba, yana awa yana gaya ma Allah. Maluma na ba da labari, wallahi wai rayuwan shi da ya yi baya bayan su ya kusa ya manta da kamar ya taba rashin jama'a haka nan. Saboda me yasa? Da Allah ya jarabce shi, ya yarda da jarabtar Allah, sai Allah ya sake mishi rayuwa. Haka nan in Allah zai maka, sai ya fi da damuwa na cikin zuciyanka tun ba kai aljanna ba, tun ba kai aljanna ba. Shi da muna gaya ma juna ne, jarabtar nan na zuwa mana ta kowane hanya. Irin wannan jarabtar nan, ka san kaman kai bawa ne, akwai Allahnka wanda ya alce ka, kuma shi ne zai ce maka yi kaza, ka yi kaza, bari kaza, ka bari kaza. Dole ne. Amma ka ce ba ka bari, kana da wahala wurin Ubangiji mu.